To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda takaddama ya ɓarke dai tsakanin mawaƙin kudancin ƙasar ta Najeriya, wato Davido, da kuma mawaƙin arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma mu ce mawaƙin siyasan arewacin ƙasar ta Najeriya, wato Dauda Abdullahi Kahutu Rarara. Inda Rarara ya fito ya wasu bidiyo inda yake zagin Davido, yake alaƙanta Davido da dabbanci a matsayin wanda kwata-kwata baya kishin ƙasar Najeriya, baya iya ɓoye kishin ƙasar ta Najeriya. Yanda shi kuma Davido ya fito yawa Rarara martani, kamar yadda za mu kawo muku irin martanin da Davido ya masa, Turanci da Hausa, akan shafinsa na Twitter, inda a Twitter ya bada dama za ka iya taɓa a mayan maka da abin da ya fassara da Turanci zuwa Hausa, saboda ya san Rarara ba jin Turanci yake yi ba, inda yake nuna wa Rarara kan cewa Rarara ya kasance mutum ne wanda kwata-kwata baya kishin ƙasa, sannan ya mai da komai tamkar siyasa, inda da ƙarshe ma Davido yake cewa mawaƙi Rarara akan cewa ya ji tsoron Allah. Yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin idan kun gama sauraro. To ma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, don wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai wasu munanan kalamai da mawaƙin arewacin ƙasar ta Najeriya, kuma mu ce mawaƙin siyasan arewacin ƙasar Najeriya, wato Dauda Kahutu Rarara yayi, inda yake danganta mawaƙin kudancin ƙasar ta Najeriya, wato Davido, a matsayin dabba. Rarara dai ya kira Davido a matsayin dabba ne kawai saboda Davido ya an gayyace shi wasan World Cup, kuma alhalin cewa ya san cewa Najeriya tana fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro, sannan kuma akwai yara da aka sace a wani makaranta a can yankin jihar Oyo. Shine Davido ya yi amfani da wannan damar, ya amfani da ɗaukakan da Allah ya masa, ya je sanar da duniya irin halin da Najeriya ke ciki, inda kayan da yake sanye da shi, duk jikin kayan yana ɗauke ne da sunan ɗaliban da aka sace a makarantar Oyo, inda ya je gudanar da performance a Amurka, inda duniya take kalla, ya sanar da duniya cewa Najeriya tana cikin wani hali, a dawo musu da 'ya'yansu da aka sace. Shine mawaƙi Rarara yake ganin cewa tabbas abin da Davido ya yi kamar ya tona wa Najeriya asiri ne. Ta ya zai je ya fita ƙasar wata ƙasa ya dinga nuna wa duniya irin halin da Najeriya ke ciki? Inda Davido tuni ya yi wa Rarara martani. Farko ya rubuta Davido, yake zolayar Rarara kan Rarara ma bai ma iya kira sunan Davido ba. Da ƙarshe Davido ya ƙara furtawa Rarara cewa da a ce kana da ilimi da na tsaya na yi magana da kai, amma komai baka sani ba, sakare kawai. Shine Rarara ya masa martani da ka shiga taitayinka. Shine Davido ya ƙara magana, "Update me biko," a cikin Twitter kenan, inda kuma daga ƙarshe awa ɗaya bayan hakan Davido ya ƙara yin magana cikin harshen Turanci, kuma sannan ya ba wa Twitter dama za su iya fassara ga duk wanda yake buƙata cikin harshen Hausa. Ga shi dai mun kawo muku shi cikin harshen Hausa, inda Davido ya ce da farko duk wanda yake da kishin Najeriya ba zai yi shiru kan matsalar rashin tsaro da ke addabar ƙasa ba, kuma ba zai hana wasu bayyana damuwarsu a kai ba. Rashin tausayi da fifita son rai ko zama karen 'yan siyasa da fifita son rai fiye da muradun al'umma ba abin alfahari ba ne. Ka kasance mai kishin ƙasanka, ka daina fifita siyasa akan gaskiya, sannan ka ji tsoron Allah a cikin duk abin da kake yi. @KahutuRarara. Wannan su ne martani da wato Davido ya yi wa mawaƙin siyasa Rarara. Inda kuma sai aka samu wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya, musamman ma waɗanda suke goyon bayan Rarara, inda suke ganin cewa ai Rarara ma kamata a yaba masa tunda ya sa Davido dole dole ya je ya koyo kalamai da harshen Hausa, sannan kuma abin da Davido ya faɗa zai sa yawanci waɗanda ba sa jin Hausa su je su nemo harshen Hausa domin a san yadda za a dinga wa Rarara martani. Inda kuma wasu da dama ke ganin cewa dama Davido bai ma tanka Rarara ba. 'Yan arewacin Najeriya na ganin cewa tabbas abin da Rarara ya yi shine asalin dabbanci, kuma wasu na ganin cewa Davido ya fi Rarara kishin ƙasa, saboda tun da Rarara yake ba irin mutanen da ba a kashewa arewacin Najeriya, hatta jihar da Rarara ya fito, jihar Katsina, ita ma tana fama ne da matsalan taɓarɓarewar tsaro, matsalan taɓarɓarewa wanda shi karan kansa gwamnan jihar Katsina ya san cewa matsalan tsaron da ke addabar Katsina, ya san ba ƙaramin matsalan tsaro ba ne. Wato shi karan kansa gwamnan jihar Katsina, Malam Umar Dikko Raɗa, ya san cewa matsalan tsaron Katsina sai an yi da gaske za a iya shawo kan matsalan tsaron da ke addabar Katsina, ballantana ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Amma ba taɓa ji Rarara ya fito ya danganta wani maganganu wanda yake da alaƙa da matsalar tsaro ba. Shi yasa wasu da dama suka fusata akan cewa kwata-kwata duk irin abubuwan da ke wakana a arewacin ƙasar ta Najeriya, Rarara baya kishi.
Maimakon ya yi amfani da damar da Allah ya bashi da ɗaukan da Allah ya bashi ya isar wa shugabanni sako, ya gaya musu irin halin da arewacin Najeriya ke ciki, a'a, sai dai ka ji yana wasu waƙoƙi yana nuna ai talakawa suna jin daɗi, talakawa suna shan jarmiya, talakawa suna yau godiya ga Bola Ahmed Tinubu, alhalin cewa shi karan kansa ya riga da san cewa talakawan nan suna cikin matsanancin hali. Shi yasa wasu na ganin cewa kwata-kwata ba su ga laifin Davido ba. Me ya dace wai ɗin Davido ya fita ya je ya bayyana wa duniya halin da Najeriya ke ciki, za a ce wai Davido ya je ya tona Najeriya asiri? Shin idan ba ci gaba da gaya wa shugabannin nan halin da Najeriya ke ciki ba, ta ya za su magance ta? Shin shugabannin nan idan aka yi shiru, su dama abin da suke so kenan. Ai sun san matsalan tsaron tana addabar Najeriya, kuma Davido ya san cewa shugabanni sun sani. To gware ya gaya wa ƙasashen duniya. Idan aka yi ta akan Najeriya, kun ga kenan dole shugabannin Najeriya za su mai da hankali, saboda shugabannin Najeriya suna karɓan ɗaruruwan maƙudan miliyoyin kuɗaɗe na daloli akan harkan tsaro da suke ganin cewa za su iya tallafawa Najeriya gurin samar da tsaro. Kuma har yanzu duk wanda yake arewacin Najeriya, an ka tambaye shi, ya san cewa kullum sai an kashe, kullum sai an yi garkuwa da mutane, kullum sai an sace, kullum sai an yi fyaɗe. Kun ga kenan duk wani ɗan arewacin Najeriya dole zai ji daɗi ya nuna yana goyon bayan irin abin da Davido yi, saboda shi fa Davido, irin tashin hankalin da ake fama da shi a kudancin Najeriya, rabin rabin irin tashin hankalin da 'yan arewacin Najeriya suke fama da shi, rabin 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 sa Davido, rabin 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 sa kudancin Najeriya ba sa fama da shi. Su fa iya ɗalibai aka sace musu ba su haura mutum 46 ba, amma gashi nan sun addabi gwamnatin Najeriya akan dole dole sai an da musu da ɗalibansu. Mu kuma a Najeriya fa an sace mutane sama da mutum 1000. Sannan a yanzu haka akwai mutane a hannun 'yan ta'adda da 'yan bindiga sama da mutum 5,000 zuwa 10,000, wanda wasu ma sun haura sama da shekaru 10 suna nan a hannun 'yan bindiga, har yanzu an kasa karɓo su, kuma an kasa sako su. Wasu ma an ba da kuɗaɗen fansan an ƙi sako su. Shin idan aka ci gaba da yin shiru, kuna ganin cewa ta yaya za a iya magance matsalar? Sannan kuma shin masu sauraro, muna da ita tambaya: shin tsakanin Rarara da kuma Davido, waye ya fi kishin Najeriya? Shin tsakanin Rara da kuma Davido, waye ya fi son ya ga an shawo kan matsalar tsaro? Shin kuna ganin abin da Davido ya yi, shin kuna ganin ya yi daidai? Sannan shin kuna ganin irin martani da Rara ya yi wa Davido akan yana danganta Davido da suna dabba, shin kuna ganin Davidon dabba ne, ko kuma a'a kuna ganin Davido gwarzo ne, ko kuma a'a kuma kuna tunanin cewa kawai Rarara bai ma san me yake yi ba, kawai ya je ne yana kishin aljihunsa? Saboda kaf 'yan Kannywood ɗin nan, yawanci daga cikin Kano, mafi akasarin 'yan Kano da dama daga cikinsu, abin da yake addaban Najeriya ba su suke zuwa suke faɗa Abuja ba, sai dai suna waƙoƙi ana ba su maƙudan kuɗaɗe. Duba da irin abin da ya faru kwanan nan a lokacin da Najeriya take murnar demokaradiyya, 'yan Kano ne suka tafi Abuja, suka je suna taya 'yan majalisu da murnar demokaradiyya da kuma irin halin kunci da suka jefa ƙasar ta Najeriya a ciki. Maimakon su gaya wa 'yan siyasa irin halin da arewacin Najeriya ke ciki, amma ina, sai suka ci gaba da yama ɗiɗi da kuma nuna akan cewa ana jin daɗi da kuma farin cikin irin abubuwan da suke wakana a arewacin ƙasar ta Najeriya. Kawai suna yi ne saboda a ba su maƙudan kuɗaɗe, ba wai suna yi ba ne saboda irin halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki. Kun ga kenan masu sauraro, dole duk wani ɗan Najeriya ya ringa jin haushin 'yan Kannywood. Yanzu a halin da ake ciki fa, wasu ma sun fara yanke hukunci akan cewa za su fara sanya doka domin kwata-kwata ba sa ƙaunar su ga ba za su daina ƙyale iyalansu suna kallon fina-finan Hausa, saboda sun fuskanci cewa gaba ɗaya 'yan Kannywood ɗin nan da dama daga cikinsu kwata-kwata ba kishin 'yan arewacin Najeriya suke yi ba, ba kishin irin abubuwan da ke addaban arewacin Najeriya suke yi ba. Ana ta kashe mutane, amma kuma Rara ya fito yana wasu kalamai, inda wasu na ganin cewa Rarara bai san bai sani ba kuma baya so ya sani, inda kuma suna ganin cewa Farara ba wai jahili ba ne, ya sani, kawai yana yi ne don a dinga bashi kuɗaɗe, yana kishin aljihunsa ne, bai damu da irin jinin da ake zubarwa a arewacin Najeriya ba. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Shi yasa dai kuma masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashin.